Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da My New Science School a darasin English. A wannan darasi ɗin za mu magana ne akan short story. Waɗannan darussa za su riƙa zuwa muku ta hanyar kawo muku labaru ko kuma mu ce tatsuniyoyi waɗanda za su taimake mu gurin gina turancinmu, mu ga yadda ake magana a cikin labari, kuma mu koyi yadda za mu yi ko kuma mu haɗa mu ma maganar tamu. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan darasin ya zo da labari ne akan wani yaro a cikin wani ƙauye, ko kuma in ce a cikin wata ƙauyar. Sunan yaron Ayo. Ga labarin kamar haka, aka ce, "In a small village nestled between rolling hills." Abin da aka ce a nan shine a cikin wani ƙaramin ƙauye, ko kuma in ce ƙaramar ƙauye, small village, ƙaramar ƙauye, nestled, wacce take, between rolling hills. Menene rolling hills? Za mu gani hoto na musamman domin mu fahimci menene rolling hills. Ina nufin tsakanin tsaunuka. Nestle ana nufin, nest na nufin gidan tsuntsu. So ana nufin wanda ke tsakanin gidan. An yi amfani ne da wani kamar karin magana gurin yin bayani akan wannan a inda wannan ƙauye take. To, sai aka ce mai there lived a boy. A can akwai wani yaro, ko kuma a inda wani yaro ke zaune, named Ayo, wanda ake kiransa ko kuma wanda ke da suna Ayo. Ma'ana a can wannan ƙauye ɗin inda wani yaro ke rayuwa wanda ake gaya masa ko kuma mai suna Ayo. Name na nufin suna, named in ka ƙara D a gaba zai zama wanda aka raɗa wa suna. Kada ka manta, wannan labari ne da ake bayarwa akan wani abun da ya faru a da, ko kuma akan abun da ya faru, ba wai akan abun da zai faru ba. Shi yasa jimlolinmu da kuma in ce kalamanmu duka za su riƙa zuwa da past tense, ma'ana yanayi ko kuma fasali na lokacin da ya wuce. To, aka ce Ayo had a unique ability. Shi wannan yaro mai suna Ayo ɗin yana da wani baiwa ta musamman. Idan muka ce unique, ana nufin na musamman, ma'ana wanda yake shi kaɗai ne, babu makamancinsa. Idan muka ce ability, kamar yadda dai muka ta bayani a darussan baya, muka ce ability na nufin wani iyawa. To a nan idan muka ce unique ability, domin mu fahimce shi yadda labarin ya zo da shi a nan, za mu ce ana nufin baiwa ta musamman. Ability, iyawa, ko wani damar iya yin wani abu. So shi yana da wani iyawa ko kuma wata ƙwarewa ta musamman. Sai aka ce he could understand the language of birds. Yakan iya fahimtar yare na tsuntsaye. Idan aka ce birds, ana nufin tsuntsaye. So he could, ma'ana nufin he could yana nufin yakan iya, ma'ana can shine wannan can haka a lokacin da ya wuce sai mu ce could. He could understand, yakan iya. Kamar ka ce he can understand. So a nan kuma muka ce he could, ma'ana ana nufin a lokacin da ya wuce ne ake abun. Could na aiki ne a matsayin can a lokacin da ya wuce, a wani lokacin kenan. So aka ce he could understand the language of birds, yakan iya fahimtar yaren dabbobi, ma'ana yakan ji maganan dabbobi na tsuntsaye, ko kuma ce kan ji maganan tsuntsaye. Every morning, kowace safiya. Every, kowace, morning, safiya. He, shi ɗin, listen, kan saurari, ma'ana he listened, yana sauraron ko kuma ya saurari, he listened to the chirps and tweets. Yakan saurari magana na waɗannan dabbobi. Bari mu ɗauki kalmar wannan chirps, na nufin Wani kuka wani nau'i ne daga cikin kukan tsuntsaye. Kamar misali tsuntsaye kamar suna magana tsakanin su zaka ce, ko suna tattauna tsakanin su zaka ce, zaka ji suna yin wani ƙara wadda yake a gajeriya kuma ana ta maimaita ta. So wannan za mu iya kiran shi a matsayin chirps. To, tweets shi kuma na nufin kawai kuka ko in ce waƙa da tsuntsaye ke yi. Tweets na nufin waƙan gaba ɗaya. In ka zo ka ce za ka ware tsakanin wannan kukan da wancan kukan, ko kuma irin kukan nan ai na kiran yaro ne, ko kuma wannan kukan ai na an samu abinci ne misali kenan. Ina so in maka kasance muna science, sunan wani alama da dabbobi suke daban-daban ana ɗaukan su da ma'ana daban-daban, kamar misali wurin neman abinci, wurin misali yara, ko kuma wani abun da ya kama da haka. Kowanne irin daban-daban ne. So idan muka bi za mu ce za mu ware tsakanin nau'i nau'in kukan misali tsuntsu ɗaya. Misali tsuntsun nan na yin kaza. Kamar dai in ɗauka maka misali kawai a ce zakara in ana lami lafiya yadda kukan shi yake daban, kukan shi kuma yana bambanta idan ya zamana ka zo kama shi. To irin wannan ne suke ƙoƙarin bambanta mana. So a taƙaice a nan suna ƙoƙari su ce magana da kuma waƙe da tsuntsaye ke yi. Idan muka ɗauki chirps a matsayin magana, za mu ɗauki tweet kuma a matsayin waƙa. To amma a taƙaice aka ce tweet ana nufin duk wani sauti da wani da tsuntsu ke yi. To sai mu je wurin learning about the secret of the forest. Shi wannan yana sauraron duk wasu abubuwan da waɗannan dabbobi suke ta faɗa. Yana kwaikwayo ko kuma yana koyon secret, ana nufin sirri, secret. Learning na nufin koyo, about kan ma'ana na koyon sirri of the forest na wannan daji, ko kuma mu ce tarin itatuwa, ko kuma wani lokaci ana iya cewa lambu. Ma'ana shi wannan ya zo ya tsaya yana ta sauraron abubuwan da tsuntsaye suke faɗa a game da daji da sauransu. Sannan kuma bayan yana sauraron sirrin daji ta wannan tsuntsaye, kuma yakan saurari labari ko kuma in ce tarihi na wannan ƙauye. Village na nufin ƙauye, village history na nufin tarihi na wannan ƙauye. History na nufin tarihi. Fatan mun fahimta. To yanzu menene rolling hill? Kamar yadda na mana alƙawari, zan nuna mana hoto na wannan rolling hill. Ga hoton kamar haka. Idan ka duba za ka ga nan kamar duwatsu, misali nan duwatsu ko kuma in ce tsauni, ko ma ya kake kiran shi. Nan ma ka ga wani misali. To nan dai ga yadda ƙauyen yake. So nan za mu iya cewa wannan ƙauye na tsakanin rolling hill ko kuma in ce rolling hills. Fatan mun fahimta. To one day, wata rana, shi yana sauraro tarihin ƙauye da kuma sirrika na wannan daji. Sai aka ce one day, wata rana. Sorry, kar ka ce bana sauri, ina bin abu a hankali. Ina bin shi a hankali ne domin burinmu a nan ba wai ka ji daɗin labarin ne ba. Muna ƙoƙari ne mu koya maka kalaman ciki da kuma yadda aka faɗi wasu jumloli domin kai ma ka koyi faɗansu, musamman ma idan ka zo ba da labari. So kada ka ji cewa ba ma sauri, me yasa ba za mu ba da labarin nan kai tsaye ba. Labarin nan ba wani yawa ne da shi ba, mukan iya faɗan shi a cikin misali minti 1 zuwa 2. Amma damuwar mu mu san waɗannan kalamai ɗin, wala Allah za mu yi amfani da su. To aka ce one day, wata rana. Idan kana so ka ce mutum wata rana, shi ne aka ce one day. Sai aka ce the birds, waɗannan tsuntsaye, told, suka cewa Ayo, shi wannan Ayo, about hidden treasure, Kawai wata rana sai waɗannan dabbobi suka gaya wa Ayo, ko kuma suka ba wa Ayo labari akan hidden, ma'ana ɓoyayyen, ko kuma in ce ɓoyayyiyar treasure, dukiya. Ko in ce treasure. Hide ana nufin ɓoye. Da aka yi haka ana nufin ɓoye. Idan na ƙara N, na ƙara D, na ƙara N kamar yadda kuka gan shi a nan, na nufin ɓoyayye. So idan na ce "hide your phone", ina nufin ɓoye wayarka. Idan na ce hidden phone, na nufin ɓoyayyiyar waya. Fatan mun gane bambancin. To, sai aka ba shi labarin treasure, na nufin arziki. Aka ba shi labarin wata dukiya. Aka ce buried, binnenniya, beneath, ƙarƙashin the old oak tree. The old ma'ana tsohuwar oak tree, wani itaciyar oak. Menene oak? Ita ma na zo da hotonta domin kasancewa muna koyar da kimiyya, wata rana za ka zo ka ga muna bayani akan classification of living things, ko in ce living organism. Za mu zo mu ga halittu daban-daban, shi yasa na zo da hoton wannan oak ɗin. Wala Allah kana da tambaya kamar ni a nan, aka ce menene, aka ce ma oak tree, na fi so ka nuna min menene oak tree. To, aka ce aka ba shi labarin wata dukiya birninniya, ma'ana buried ana nufin birninniya, ko in ce buried, birninniya. Bari mu rubuta haka, ana nufin bury, ana nufin birni, ko kuma in ce binne. Bury na nufin binne. To, buried a nan yadda aka yi su a nan ana nufin binnanne, da mace an ƙara ed a ƙarshe ta hanyar canja I a matsayin Y inda kenan. To, beneath na nufin ƙarƙashi. Aka ce beneath ana nufin ƙarƙashi. So yanzu abin da nake so ka koya shine za ka ga cewa ga buried. Misali kana so ka ce binne wani abu, kaga ga buried, kalma ce mai matuƙar muhimmanci, tana za ta zo ta ma amfani. Sannan kuma kana so ka ce ƙarƙashin wani abu, misali ƙarƙashin gado, kaga za ka ce beneath the bed, ma'ana ƙarƙashin gado, ko kuma ka ce under the bed. So kalamai ne masu matuƙar muhimmanci. Za ka ce the old, ma'ana tsohuwar oak tree, wata tsohuwar itaciyar oak. Ban san sunan oak tree da Hausa ba da na faɗa. Misali a ce a wani abun da ya kama da abun da na sani ne, wataƙila da na faɗa maka sunan shi a Hausa. To amma ni da kaina ban san sunan wannan itaciyar da Hausa ba. A taƙaice ma ni ban san itaciyar ba. To, on the village outskirt, outskirt ma'ana na nufin a gefen gari. Abin da nake son mu ƙara dubawa a nan shine idan muka duba a nan muka ce a village, nan muka ce village na nufin ƙauye. To amma idan muka duba da kyau za mu ga a nasu an ɗan sa wani abu a sama. Wani abun da aka sa a sama na gan shi apostrophe. Apostrophe, kai ƙoƙari ka saba wa harshenka duk waɗannan abubuwan da muke ta faɗa. Apostrophe sai aka sa S na nufin na wannan ƙauye. Duk wani abun da kaga an rubuta shi sai aka ga an sa apostrophe sannan aka sa shi, aka sa S, ana nufin na wannan abun da aka kira ɗin. Idan zan maka misali a ce sunanka Adamu, kawai sai na rubuta Adamu, sai na ce Adamu, sai ina so in ce na Adamu, kawai sai in sa wannan abun sai in ƙara S. Wannan za mu ce Adamu's, misali sai in ƙarasa da phone, ina nufin Adamu's phone a matsayin wayar Adamu. Adamu's house, gidan Adamu. Adamu's car, mota ko kuma ce ƙaramar motar Adamu. Abu yana da matuƙar sauƙi. To mu ma anan in mun fahimta za mu ga cewa villages ko kuma ce village, village outskirt ma'ana a gefen gari. Gefen ina? Gefen gari. Shikenan fa. To, kada ka ce na zo na ce Adamu's phone, Adamu's waye waye, na zo na nuna abu mallakin Adamu. Ba wai na tsaya iya mallakin shi ba. Misali ina ce Adamu's side, ma'ana gefen Adamu. Duk wani abun da kake so ka alaƙanta, misali ka ce a kazan wani, kawai abun da aka sa kenan.
Misali, mun ce wayar, sai muka sa sunan Adamu, gidan, sai muka sa sunan Adamu, motar muka sa Adamu. To haka kuma in za ka ce saman Adamu, har yanzu abu ɗaya za ka yi amfani da shi, kawai za ka ware saman ne kawai. Misali, saman Adamu, gefen Adamu, a gaban Adamu, bayan Adamu, kusa da Adamu da sauransu. Duka wannan kawai za ka sa apostrophe ɗin nan. To, a gefen gari. Me zai faru da Ayo? Misali, kai ne aka ce maka ai kawai tsuntsaye suka baka labari, duk da cewa tatsuniya ne, tunda mutum ba zai magana da tsuntsaye ba in ba tatsuniya ba. Sai kuma yanzu aka ce maka ai an gaya maka akwai wata dukiya birninniya a gefen gari, ƙarƙashin itaciya kaza. Kawai sai ka samu wannan labari ɗin. Me zai faru da kai shine babban magana, kawai sai a je a tone. To, excited Adamu, ma'ana zaburarren, oh sorry, ina maganan Ayo, na zo na sa Adamu. Excited Ayo, kawai zaburarren Ayo, ko kuma ce excited Ayo, kawai sai ya zabura. Sai aka ce excited, ya zaburarre Ayo set out, kawai sai Ayo ya fito. Idan aka ce set out a nan, ana nufin ka fito, misali ka kimtsa, shine set. Idan aka ce set, ana nufin kimtsa. So muka ce set, kimtsa, ga out na nufin waje. Idan muka haɗa su a jimlace ko kuma a lokaci ɗaya, na nufin kamar misali ya fito a kimtse. To sai mu ce mu ma a nan sai kawai Ayo ya fito a kimtse. To amma a nan sai suka ce with his trusty shovel. With his trusty, a nan trusty shovel, ma'ana kawai sai ya fito da ceburin da ya yarda da ita. Ceburi da ya yarda da ita. Trust na nufin yarda. Bari mu ɗauki nan mu ce trust na nufin yarda. Idan ka ƙara Y, na nufin yardajje. So trusty shovel, ma'ana ceburin da ya yarda da ita. To, kar in ruɗa ka kuma in ce ceburin da ya yarda da ita, ka ɗauka kamar wani abu, wani big deal ne a wurin. Ba wani abun kirki ba ne. Kawai kamar ka ce kai, motar nan akwai amana, ko kuma ka ce kai, takalmin nan 'yar amana ce, ko kuma wani abun da ya kama da haka. Ba wai kana nufin ta maka amana ko ta ma wani, kawai kana amfani da ita kullum kuma bata taɓa baka matsala ba. To haka shi ma kawai sai ya ɗauko kayan aiki, kamar ce kawai sai ya ɗauko kayan aiki. Me zan gani? Sai na ga shovel. Haka ne kawai. So aka ce trusty shovel, kawai sai ya zo da shovel na shi, ma'ana cebur. Cebur ɗin da ka sani shine shovel. Wataƙila ma ban kira shi daidai a wurinka ba. Amma abin da ka sani ake ɗiba ƙasa da shi wanda yake kamar haka. Bari dai in gani ko zan iya zana shi. So wani abun da yake kamar haka wanda ake ɗiba ƙasa da shi shine ake gaya mishi a shovel. Misali, nan wurin riƙewa, nan hannu, nan kuma wurin ɗiba ƙasan. Shovel. To, kawai sai fito da shovel ɗin da ya yarda da ita, ko kuma in ce kawai sai fito da shovel. A taƙaice, in bana so wani lokaci na ce zan fassara maka komai da komai kamar da aka faɗa, ba lalle ne fito mana yadda ya kamata ba ko kuma yadda yake ba. Kamar misali mu ce kai, mutumin na kasa gane kanshi. So idan ka ce za ka fassara na kasa gane kanshi kai tsaye a cikin Turanci, kaga aiki ya samu. Na kasa gane kanshi, me na kawo kai a wurin? So su ma irin su ne a nan in muka ce zan fassara, ko kuma ce dole ka fahimce shi a yadda muka fassara shi, zai zama kamar wani iri daban. To, kawai sai fito da shovel. Amma dai duk da cewa muna fassara shi yadda ya kamata mu sani ne, muna bin kalaman ɗaya bayan ɗaya mun ke faɗan yadda za ka yi amfani da su a wani wuri. To, as he dug, ma'ana a lokacin da, yayin da ya tona, deeper. Idan aka ce dug, bari mu ɗauki kalmar, ok, bari mu fara ma da kalmar as. Idan aka ce as, ana nufin kamar yadda, ko kuma a nan za mu ce yayin da. So as na nufin, misali na ce as from today, kamar yadda mutane suke faɗa, ana nufin daga yau. As you come, misali in kana zuwa, as you come, yayin da. So yayin da za ka yi cewa as you are coming, yayin da kake zuwa, buy me Pure water, saya min pure water. As na nufin yayin da, musamman in ka sa shi daidai. So wannan za mu tattauna da shi insha Allahu a darasinmu na tattaunawa. To, he dug, dug ɗin nan da kake gani, wannan na nufin tonawa a lokacin da ya wuce, ma'ana a lokacin da ya tona. So amma menene ya faru a nan shine an sa deeper. Bari mu ɗauki ita kalmar wannan deep ɗin ma mai bayaninta. Deep na nufin zurfi. Misali, a deep haka, deep, bari gyara rubutuna. Deep haka, D double E, na nufin zurfi. Misali ruwa, duk wani abun da kawai kalmar zurfi, duk inda kake so ka sa kalmar zurfi kai amfani da deep, na nufin zurfi, zurfin ruwa, zurfin rijiya, zurfin kuma menene za ka sa zurfi shine deep, zurfin kogi da sauransu. So deeper, wanda ya fi zurfi. To as he dug, yayin da ya tona, har yanzu ita ma wannan kalmar dug ɗin, idan muka sa dig na nufin dig, tona. Ina baka umarni ko kuma ina faɗan tono. Misali, ina so in ce zan tona, zan ce "I will dig a hole." Zan tona rami. Hole haka shine rami, hole. So "I will dig a hole here", ma'ana zan tona rami a nan. Idan ko ina so in ce na tona rami a nan, zan iya cewa, ko kuma dole ne in ce "I dug a hole here." Na tona rami a nan. Za ka sa you maimakon I, yanzu zai zama ka tona. So in muka duba anan mu za mu ga he dug, ma'ana ya tona, ma'ana as he dug deeper, yayin da ya zurfafa ramin shine kenan, ko kuma yayin da ya tona da ɗan zurfi, ko kuma ce yayin da ya ɗan yi zurfin tono, he discovered, kawai sai zai fahimci cewar, discover ana nufin fahimta ko kuma gano wani abun da da baka gane shi ba ko kuma baka san shi ba. So he discovered, kawai sai ya gano an ancient, ko kuma kace ancient in na nufin tsoho, ma'ana ya zo ya gano ko kuma ya zo ya ga an ancient, tsohon, intricately, ma'ana sarrafaffe, ma'ana abin da aka amfani da ilimi gurin kera shi, ma'ana mai gaɓoɓi daban-daban waɗanda ilimi ne ya yi wannan abun, ko kuma natsuwa ko kuma aiki tukuru. Intricately ma'ana sarrafaffen. Aka ce carved box, ma'ana sassaƙaƙƙen akwati. Idan aka ce box ana nufin akwati, wani lokaci kwali. So intricately carved box, sai aka ce me? Mana ya ga wani akwati kenan wanda aka sassaƙa shi da kyau. Inside, daga ciki, he found not gold or jewels. To, daga cikin wannan kwali ɗin bai samu gold ba ko wani abun kayan ado. So idan muka ce gold, to ni dai ban sani ba, azurfa ne ko baran je da tagulla ba, ko kuma in ce zinari. Ok, bai samu zinari ba, bai samu wani abu na musamman na kayan ado ba. To me yake faruwa? Bayan an ce mishi akwai birnanniyar akwati ɗauke da arziki, kawai sai zo ya ga ko bai ga gold ba, sai kuma bai zo ya ga jewel ba, jewels ba. Me zai faru? But kawai me zai gani? Collection of old letters. Wannan an yi amfani da wani tsarin magana ne wurin bayani akan wurin yin wannan jimla ɗin. Inside, a ciki, he found not gold, ba fa gold ya samu ba. Shine he found not gold, ba fa gold ya samu ba ko wani kayan ado, but amma ya samo collection, ma'ana tari. Idan aka ce collect, karɓa, collection ma'ana tari, tattare-tattaren old Na nufin tsoho, kamar da muka faɗa a baya. Old letters ma'ana tsoffin harufa. Kawai me zai gani? Bai ga gold ba, bai ga tagulla, bai ga azurfa, bai ga komi ba, kawai sai da ya ga wani tsoffin harufa ko kuma mu ce rubutu. To, mun yi bayani akan oak tree a nan, ba manta ba. Bari mu nuna mana hoton oak tree kafin mu nisa. Wannan shine oak tree. Idan muka duba, wannan ita ce itaciyar. Misali a ce ka zo ka ga ganyenta, ga ganyenta yadda suke, ga wani abu kamar ɗa. Ni dai ban taɓa ganin itaciyar ba, ko na gani na manta. In ka gani kuma ka san sunanta da Hausa, kakan iya rubuta mana comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin nan. To, me yake faruwa? Sai aka ce this, ma'ana this, amma wannan ba wai irin wannan ba. Wannan this ana nufin wannan, waɗannan kuma wannan the ɗin nan, se ɗin nan kuma na nufin waɗannan da yawa. Idan mu manta ba, darussan da muka yi a baya muka ce wannan this ɗin na nufin wannan, irin waɗannan kuma this ɗin nan kuma na nufin waɗannan. Sannan muka ce those na nufin waɗancan. Idan muka ce that, wancan. Idan da yawa ne waɗancan ɗin, ko kuma in wancan ɗin ya fi ɗaya, sai mu ce those. This, wannan mai ɗaya. In waɗannan ne, mana su da yawa, za mu ce these, za mu yi amfani da wannan kalma. Idan ko suna nan a can ne, sai mu ce, ko kuma in yana can a can, za mu ce that. Idan a can ɗin suna nan da yawa, sai mu ce waɗancan ta hanyar cewa those. Za ka yi duba wancan darasi ɗin domin cin ƙarin bayani. So sai aka ce these letters, waɗannan harufa, ko in ce rubutun nan, aka ce contained, na ɗauke da stories, aka ce labaru, of village, ko kuma in ce of the village, of the villages, ko kuma in ce of the village past. Ma'ana suna ɗauke da labaru na da na wannan ƙauye, ko kuma suna ɗauke da labarun ƙauyen nan da ya gabata, ko kuma da suka gabata. Past na nufin abin da ya wuce. To, me ke faruwa yanzu? Ya zo ya gano kawai ya zo ya tsinci wasu rubutu ne, rubutun nan kuma na ɗauke da tarihin wannan ƙauyen wanda ya wuce, ko kuma tarihin ƙauyen a da. Mana yana ɗauke da tsohon tarihin wannan ƙauye a taƙaice kenan. Sai aka ce written, rubutattu, by Ayo's ancestors. By Ayo's ancestors. Ancestors na nufin misali in ce kakanni kakanni, ma'ana mutanen da, amma ana nufin waɗanda suka zama zuriyansu ne a yanzu. Ma'ana mutanen kakanni kakannin da shine ancestors. So an rubuta waɗannan littattafai, ko in ce waɗannan letters ɗin kuma rubutattu ne daga kakanni kakannin Ayo. Written ana nufin rubutattu ne. Write, idan na ce write, ina nufin rubuta. Ina ce write a letter, ina nufin rubuta wasiƙa. Amma ina ce written, ina nufin rubutacce. To, rubutattu ne by Ayo's ancestor, daga kakanni kakannin Ayo na da. Sai aka ce they spoke. They spoke. Speak shine magana. Asalin kalmar shine speak. Da muka ce speak, muna nufin yi magana. Speak. Ok. Speak haka ana nufin yi magana. Speak, yi magana. Spoke kuma ana nufin waɗanda suka yi magana, ko kuma wanda ke cewa, ko kuma wanda ya ce. To, spoke, aka ce they spoke, suna bayani ne, ko kuma sun yi magana, suna cewa, su waɗannan rubutun kenan suna cewa. A taƙaice kawai kamar abin da aka rubuta a waɗannan rubutun shine, mana they spoke, suna faɗin, su waɗannan rubutun na faɗin. In zama kai da za ka gane da sauƙi shine wannan rubutun an rubuta cewa of bravery. Waɗannan rubutun Suna bayani ne akan bravery, ma'ana jarumta. Kalmar bravery an samo ta ne daga brave. Brave haka na nufin jarumi, sadauki. Brave ma'ana jarumi wanda baya tsoro. Idan muka ce bravery, ana nufin jarumta ɗin da kanta. In jarumi daban, jarumta daban. Shi jarumi mutum ne, jarumta kuma sunan wani yanayi ne na rashin tsoro ko kuma na jarumta. So muka ce brave ana nufin jarumi. So za ka ce waɗannan rubutun nan suna bayani ne ko kuma suna faɗin yadda wannan ƙauyen ke da jarumta ko kuma suna faɗin jarumta. Sannan aka zo aka ce love a nan, ma'ana soyayya. Ma'ana waɗannan rubutun suna bayani akan jarumta, soyayya da kuma unity da kuma haɗin kai. Haɗin kai shine unity. That had kept, wanda ya kasance ya ajiye. Keep shine asalin kalmar nan. Idan aka ce keep, ana nufin, a misali in ka ga haka, ana nufin keep, keep, na nufin ajiye. Ina ce "Keep this money for me", ajiye min wannan kuɗin. Keep this, a misali mu ce bread for me, ajiye min wannan bread. So housekeeper, kamar yadda ake cewa housekeeper, ma'ana matar gida, ma'ana mai kula da gida, wacce take adana gida, shine matar gida kenan. Ko kuma ce goalkeeper, mai tsaron gida na ƙwallon ƙafa kenan, mai tsaron gola, ko in ce gola ne ko ya zance. To idan mu kuma muka ce kept, ma'ana wanda ya aje. So ya ce bravery, love, unity that had kept, wanda ya ajiye ko kuma wanda ya sa wannan, wanda ya taimaka wurin ajiye the village strong, wanda ya taimaka wurin ajiye wannan ƙauyen a ƙarfafe through, a cikin years, cikin shekaru. Ma'ana in na maka yadda za ka fahimta, na bar fassara kalma bayan kalma, sai in ce wannan a rubutun an rubuta yadda wannan ƙauyen yake da, ko kuma waɗannan mutanen ƙauyen suke da jarumta, suke da soyayya tsakaninsu, suke da kuma haɗin kai a tsakaninsu, wanda hakan ya sa ƙauyen ta tabbata a matsayin ƙauyen da ta tsaya wa kanta da ƙarfin kanta na tsawon shekaru. To, sai aka ce Ayo realize. Ok, bari mu ɗauki through. Idan aka ce through, ana nufin na tsawon ko kuma ta, misali through years, ma'ana cikin shekaru da yawa. So through ana amfani da shi wurare da yawa, wanda dole sai dai mun zo mun yi bayani shi shi kaɗai. Domin yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Kun ga matsalan Turanci kenan, ko kuma in ce matsalan yare. Za ka ga kalma ɗaya tana nufin abu da yawa. Misali na ce kyau a Hausa mu ma kenan. Kyau na nufin kyan fuska, kyan magana, kyan hali. Kai, misali mu ce kai wannan halin shi ba kyau. Ba gani ake na halin nan ba, amma an ce ba kyau. Haka kuma kai wannan yaron kyakkyawa ne. Haka dai. Ko kuma kai yaya, sai ka ce kai ba kyau. Nan ma dai wani abun kake nufi daban. To, su ma dai haka a Turancin, ko kuma in ce kowane yare na da wannan matsaloli ɗin. A matsayin mu na masu koyon Turanci, dole ne mu iya kuma mu bi muna karance-karance da yawa domin mu gano ma'anonin kalamai daban-daban a wurare daban-daban. To, through years. Sai aka ce Ayo realize. Shi Ayo ya zo ya gano cewa realize. Idan aka ce realize, asalin kalmar ita ce real, na nufin zahiri ko gaskiya ko kuma asali ko kuma tushe. Misali, what is your real name? Menene asalin sunanka? To, idan na sa Realize ana nufin gano cewa, gano, ma'ana gano asalin wani abun da aka faɗa ko kuma abun da ake yi. So kawai sai shi Ayo ya zo ya fahimci cewa, ma'ana ya zo ya gano cewa, shi ne aka ce Ayo realized that. Ayo ya gano cewa the true treasure, asalin dukiya, asalin arziki, was the legacy, shine wannan tarihi ko asali, of his heritage, wanda ya gada. Ma'ana kawai je da ganin haka ya ga waɗannan rubutu yadda suka yi bayani akan jarumtar mutanensu, al'adu da sauran wasu soyayya da ke tsakanin mutanensu da haɗin kai, sai ya zo gano cewa, oh, ashe asalin arziki shine arzikin da ya kasance tarihinka, ko kuma mu ce asalinka ko tsatsonka, ko kuma mu ce tsatson shi wanda ya kasance ya gada daga wannan kakanninsa, and the knowledge, sannan kuma da ilimin cewa that his village, shi wannan ƙauyensa ɗin na da tarihi, shine had, muka ce had a rich history, na da tarihi mai kunshe da, ko mai tarihi mai kunshe da abubuwa na musamman, wanda ya ce worth preserving, worth preserving, wanda ya cancanci a adana. Rich na nufin isasshe, ma'ana na da isasshen tarihi. Ya fahimci cewa ashe ƙauyen su nan na da isasshen tarihi, ma'ana ya samu ilimi akan cewa ƙauyen shi na da isasshen tarihi, kuma wannan tarihi ɗin ya cancanci a adana, shine worth preserving. To, mun san menene rich, na nufin isasshe. Misali za mu ce rich man, ma'ana mutum mai arziki. An yi amfani da rich ɗin a matsayin ma'ana isasshe, ma'ana ya arzikinsa ya ishe sa, shine kawai ake nufi. Kamar abinci za a ce rich, wanda yake da abubuwa na musamman a cikin wannan abincin da ya kai a ce masa ya isa. Sannan history, tarihi. Worth na nufin a za ka cewa kima, arziki ko kuma matsayi ko wani abun da ya kama da haka wanda ya zama na yake. Misali za a tambaye ka, "What is your net worth?" Menene mallakarka gaba ɗaya? So worth na nufin bayani ne akan mahimmancin abu, musamman ma kuɗi. Sai idan muka ce worth preserving, muna nufin mai mahimmancin da ya kamata a adana, ko kuma mai arzikin da ya kamata a adana, ko kuma ka ce wanda ya cancanci adanawa a nan. Misali muka ɗauki kalmar worth a nan, ba za ta fassaru mana kamar yadda muke fassara ta ta ɓangaren kuɗi ba, amma a nan za ta fassaru mana ne a matsayin cancanta ko kuma ya kai ga adanawa. So a nan sai mu ce yana da tarihi wanda ya cancanci a adana, shi ne ake nufi a nan. Fatan mun fahimta. Preserving ana nufin adanawa. Misali zan ce preserve, I want to preserve the food, ma'ana ina son adana abincin kar ya ɓaci, musamman abin da zai ruɓe. Ana preserving nashi ne kar ya ruɓe, kamar misali fish preservation, misali adana kifi ta hanyar sa mishi gishiri ko kuma ta hanyar mishi yi shi bandane ko wani abubuwa dai. So duk wani hanyar da ka sani ake bi a adana ko nama kar ya ɓaci, ko tuwo ko abinci in ce, ko shinkafa ko wani abun da ya zama abun da zai zo ya ɓaci idan ba a adana ba. Ana amfani da kalmar preserving gurin misali yin bayani a kai. So idan na haɗa na ce worth preserving, ina nufin wanda ya cancanci a adana. To hakan zai kai mu ga wuri na gaba a tarihin nan wanda ke cewa from that day, daga wannan rana, from that day on, daga wannan ranan zuwa gaba. On ɗin da aka ƙara nan ya nuna misali daga wannan rana abun da ya gaba. Ayo, shi wannan yaro Ayo, shared, Ya watsa the story, wannan labari, with the villagers, tare da waɗannan misali 'yan ƙauye. Mana ya, muka ce share muna nufin misali turawa. Misali na ce "Share my video to other people", ina nufin ka turawa 'yan uwa da abokan arziki video na, ko misali like and share, misali kamar yadda mutane suke ta faɗa. So share yana nufin watsawa ko kuma turawa ko kuma kaiwa wasu waɗanda ba su samu ba. So shi wannan Ayo ɗin, daga wannan rana abun da ya gaba, kawai sai suka ɗauka suka watsa wannan labarin a ƙauye. Sannan kuma suka tabbatar da cewa, mana ensuring that, da tabbatar da cewa, mana sun watsar da labarin nan a cikin villagers, mana 'yan ƙauye. Kamar yadda aka sa villagers ana nufin 'yan ƙauyen. Village na nufin ƙauye, village a ɗan ƙauye, villagers 'yan ƙauye. So ensuring, da tabbatar da cewa da their a wannan, idan aka ce their a nan, wannan na nufin their, wannan na nufin nasu. They na nufin su, misali haka na nufin su. Idan aka yi their kuma ana nufin nasu. So their heritage, wannan gadon su ɗin, was remembered, an tuna da shi, and celebrated, kuma an yi murna, an yi biki, for generation to come, na zamani zuwa zamani. Generation na nufin zamani. Idan zan maka bayanin menene generation, sai in ce maka kamar misali a ce mu ɗauki kaka a matsayin first generation, ko kuma mu ce uba dai, mu ce uba first generation, sannan yara second generation, sannan jikoki third generation, da sauran abun da ya gaba. Idan dai haka za ka gane cewa ok, ashe sahu nan, sahun iyaye, sahun yara. So waɗannan zamani zamani kenan, shine generations, musamman ma aka ƙara mishi s haka. So kawai sai suka tabbatar da cewa wannan gadon su ɗin ana tunawa da shi. Remember ana nufin tunawa. Remembered da ƙarin ed a ƙarshe na nufin tunawa amma a lokacin da ya wuce. Celebrated ana nufin, celebrate yana nufin murna. Celebrated da ed a ƙarshe a nan na nufin a lokacin da ya wuce. To, wannan shine ƙarshen labarin, kuma fatan mun fahimta kuma mun ji daɗin yadda aka fassara waɗannan kalaman ciki ɗin, kuma ka samu aƙalla hanyoyi da yawa da za ka faɗi kalamai da yawa, da kuma za ka yi amfani da kalamai da yawa daga cikin wannan darasi ɗin domin kai ka gina jimloli na gashin kanka ba tare da ganin a jimlolin da aka yi a nan wurin yin naka ba. Misali kamar yadda muka ɗauki kalmar ɗaya bayan ɗaya muke bayani ko muke ɗan ba da misali, kai ma ka ɗan yi amfani da waɗannan misalin da na bayar kuma ka gina naka da kanka. To, waɗannan kalamai da muka amfani da su a cikin wannan darasin gaba ɗaya su ne kamar haka, kuma za mu yi musu darasi na musamman wanda za mu kira a cikin My Dictionary. Waɗannan darussa ɗin za mu riƙa kawo muku kalaman da muka amfani da su a wasu darussan Turanci domin taimako ko kuma domin a riƙe waɗannan kalamai ɗin kada ka manta da su. Fatan mun fahimta kuma mun ji daɗin wannan darasi ɗin. In har ka ji daɗin wannan darasi ɗin, ba abun da muke buƙata daga gare ka da ya wuce kai comment, kai like, kuma kai sharing waɗanda suke da buƙata wannan abun su samu. Sannan kuma za ka yi subscribing, ta hakan ne za ka taimaki channel namu, ko kuma in ce My New Science School a su girma, ko kuma in ce ka taimake mu gina wannan My New Science School ɗin yadda ya dace. Mun gode sosai kuma mun ji daɗin bibiya da kuke yi mana da sauran wasu gudunmawa da musamman, wanda hakan yakan sa mu tura muku darussa kyauta ba sai da kuɗi ba. Mun gode sosai, sai mun haɗa wani darasi na gaba.